Yawwa, Allah kuma yan uwa, kullum duk maulidi muna yin nasiha ga kawunan mu ga kuma yan uwa. Idan ka je gurin maulidi, ka san cewa ka zo guri ne, ka zo farfajiya ne gurin da ake ambatan manzon Allah. Saboda guri ne wanda mutum ya kamata ya yi ladabi, ya dinga shu'urin cewa yana tare da annabi, ya dinga shu'urin a cikin zuciya yana tare da manzon Allah. Kamar yadda su magabatan masu fara suka cewa ba ka zuwa gurin maulidi cikin halin gafala, ba ka zuwa maulidi cikin halin gafala. Da yawa shehu yana faɗan haka. To kada ka je gurin maulidi kai himmaka kawai shi nan abin da za a baka ka ci ka sha shi kenan, ka abin nan shine himmaka a gurin maulidi. A kada ya zama haka, ya zama himmaka ma idan ka je kai mai ebowa ne ka yi a hidimaka, ya fi ka gauna ka karɓa. Ya zama kai mai ɗaukowa ne ka miƙa, ya fi a ɗauka. Ya zama himmaka akan abin da za ka ci ka sha ne. In an ɗauko wani abu an baka, wannan wata farla ce Allah ya baka. To amma dai a zama shi makasadi na maulidin, mutum ya san me ya kawo shi duk gurin da bugiran da ka je gurin maulidi ko. Yawwa, ya zama an zo ne waje ne don a ambaci manzon Allah, a girmama annabi. An sani kuma duk inda aka ce ana amfanin manzon Allah, ana girmama annabi, in dai za a faɗi annaba a wajen, to gurin ne da yake buƙatar ladabi. Yawwa, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahar ba'dukum li ba'd, la taj'alu du'a ar-rasuli ka du'a ba'dukum ba'da. Yawwa, in inda aka je ana kiran manzon Allah, ana faɗi sunan manzon Allah, waje ne da yake buƙatar ladabi, waje ne da yake buƙatar nutsuwa, waje ne da yake buƙatar kada ka dinga shouting, kana ɗaga murya. Yawwa, kuma kada figire na maulidi, wajen maulidi ya je mai mana gurin habaici. Yan uwa, musamman masu mu da muke a ba mu lasifika a ce wai mu yi magana, duk da ba cancanta muka yi magana ba. To kada wajen maulidi ya zame mana wajen habaici ko waje da za a zo a soki wane ko wajen fushi ko duk ba haka ba ne. A ka zo ne dan zatin Allah, dan manzon Allah, a girman shugaba sallallahu alaihi wasallama. Kuma yan uwa, shi sha'anin.